Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa ita ce tana da juna biyu.
Na'am.
Kuma ba za ta iya yin sujjada da ruku'u ba, abin zai mata nauyi ƙwarai da gaske. To akramakallah, ya halatta gare ta ta yi sallah a zaune?
Ya halatta idan mace tana da juna biyu ta yadda jikinta ya yi nauyi zai zame mata matsala idan ta ce za ta yi sallah a tsaye da ruku'i da sujada. To a irin wannan hali ya halatta ta yi sallah a zaune, ba komai a kanta.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa akwai wani littafi mai suna Aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda wani dan wanda wani malami a Saudiya ya rubuta shi. To a cikin fassarar wannan littafin har da sanya hannunka, kuma yayi magana a ciki ya ce mutum yana da ikon aikata alheri da sharri cikin zaɓinsa, kuma alhali ka yi bayani ka ce mutum baya da iko, menene gaskiyar wannan magana?
Gaskiya ne, wannan littafi shine wanda Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen, wani babban malami a Saudiya, ya wallafa shi cikin Larabci, kuma ɗaya daga cikin abokananmu da suke karatu yanzu a jami'ar Madina ya fassara shi cikin harshen Hausa. Ina cikin waɗanda suka duba littafin kafin a buga shi, kuma jami'ar Madina sai ta ɗauki nauyin buga shi. Wannan gaskiya ne cewa ɗan adam an ba shi zaɓi. Ubangiji ta'ala ya bai wa ɗan adam zaɓi, inna hadaina hu sabila imma shakiran wa imma kafura, ko ya aikata alkhairi ko sharri. Abinda ake nufi da ba shi zaɓi, an ba shi tunani, an ba shi hankali wanda zai gane abu mai amfani yayi, ya kuma gane sharri ya nisanta, tamfar yadda aka ba shi na'ura cikin bakinsa wadda zai fayyace tsakanin gishiri da kuma zaki da kuma taci da garɗi, don ya san me zai zaɓa cikin dangin abin da zai ci ko zai sha. To haka aka ba shi tunani da hankali da ƙwaƙwalwa don ya gane aƙida mai kyau ya bi, ya kuma gane mara kyau ya kauce mata. To idan mutum ya zo shi da kansa bayan ga hankalinsa, ga shi yana ji yana gani, ya zaɓi mummuna aƙida, to wannan ya rage nashi, Allah zai hukunta shi da wannan mummuna aƙida. Idan mutum kuma ya zaɓi kyakkyawa, to kuma haka Ubangiji zai masa sakamako da ita. Wannan shine haka hakikan al'amari haka yake. Ba a cewa ɗan adam an ƙwace masa kudurarsa sai da ba da zaɓi. Akwai kaddara yadda Allah ya so ya kaddara duniya, wannan mun yi magana wannan a tafsiran baya da suka wuce. Yadda Allah ya so ya kaddara duniya, mutane gida biyu, waɗansu kafirai, waɗansu mummunai. Amma ba ka da daman ka ce ni a cikin kaza nake, sai ka kalli Qur'ani ka ga me Allah yake so ta fuskan kaddarawa ta shari'a. Akwai kaddarawa ta halitta, akwai kaddarawa ta shari'a. Kaddarawa ta halitta, yadda Allah ya halitta duniya gida biyu, huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. A cikin ku akwai mu'mini, a cikin ku akwai kafirai. To amma ba ka sanin su waye kafirai, su waye mu'minai ɗin nan, sai kuma ka koma a cikin Qur'ani sai a nuna ga kaza shine imani, ga kaza shine kafirci. Kuma imanin nan sai Allah ya umarni da shi, kafirci kuma Allah bai yi umarni da shi ba. Aikin sa'a shi Allah ya umarni da shi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Amma aikin barna Allah bai yarda da shi ba. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, inna Allah la ya'muru bil fahsha wa la yarda li ibadihi al kufr. Wannan duk suna nuna Allah bai umarni da wancan ba. To wannan baje kolin da aka yi ma cikin Qur'ani na nuna ga kaza ga kaza, wannan shine na Allah ya baka zabi. Ba wai ya baka zabi ka yi abin da kaga dama ba, ka zaɓi wanda zai amfane ka, shine ake nufi da ba da zabi din. Kar ka ce wai yana nufin kenan in na ga dama in yi wancan, in na ga dama in yi wancan. A'a, tun da ya baka hankali kuma ya saukar da wahayi, kai sai ka duba ka ga menene mai amfani kai. Wannan shine abin da ake nufi.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yayi tambaya ne akan yankan Kirista irin ranar Kirsimet. Suka kira shi suka ce zai yanka, shi da kansa ne yanka. To yaya hukuncin wannan? Kuma mai tambaya ta biyu ita kuma ta ce ita ma kan yanka ne. Yankan da ake yi a ƙasarmu nan wanda ba ta hanyar tafarkin sunna ba, shi ma ya halatta kaci? Shi ma mai tambaya ta gaba wannan dai kan yanka ne. Yaya wayannan ayoyi akwai alaka tsakanin su wanda yake cewa wa malakum la ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi, da kuma ayan da take cewa la ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi, akwai alaka tsakanin su, duk suna magana kan yanka ne.
Asalin yanka ba wanda zai yanka ya zanto yankansa ya zama karɓaɓɓe sai musulmi ko ahlul kitab. Idan musulmi ya yanka ana cin yankansa. Ahlul kitab kuma yahudu ko banasare, wato kirista ko yahudu, idan ya yanka shi ma ya halatta a yankansa. Wannan in kawai mutlaquz zabh kenan, yanka kadai. To amma akwai abin da musulmi zai yanka saboda manufar yankan ta hana a ci. Kamar musulmi ya zo yanka dabba don neman kusancin wani wanda ba Allah ba, Dan a bai magunki jininta. To irin wannan ko musulmi yanka haramun ne kaci, ya zama uhilla li ghairi Allah bihi kenan. Ko musulmi zai yanka amma sai ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ya ambaci sunan wani annabi ko sunan wani mala'ika ko sunan wali, wannan ma ba za shi ba. Ha kuma idan kirista ya tashi yanka sai ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, ba za a ci ba. Amma idan ya yanka bai yi bismillah ba, ko kuma ya yi bismillah ko ya ƙi, to wannan za a ci yankansa. Amma in ya ambaci sunan wani wanda ba Allah ba, to ba za a ci ba. To kuma akwai bambanci dangane da yanka da kirista suke yi a ranar Kirsimeti. Akwai wanda zai zama ibada, akwai wanda zai zanto don nuna farin ciki. Wanda suke da sunan ibada, ya zanto dan mutum ya yanka dabbarsa ba dan komai ba sai dan ya nemi lada wajen Yesu Almasihu. To duk wanda aka yanka a wannan tsarin, ko musulmi ne ya yanka, ba za a ci ba, dan ya zanto uhilla li ghairi llahi bihi kenan. Amma ya zanto dan mutum ya yanka dabbarsa dan farin cikin kewowar ranar Kirsimeti, wannan a addinin sa shi haka ya gani farin cikin zagayowar Kirsimeti, sai yanka dabba da wannan manufar, ba dan kusanci ba dan ibada ga shi Annabi Isa ba. To irin wannan shine malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce makaruhi ne, waɗansu suka ce haramun ne. Zance dai mafi inganci bata zanto haramun ba, sai dai ko makaruhi ne. Idan mutum ya ci ba ka cewa dan me. Abincin kuma da suka tanada wanda ba yanka shi aka yi ba, shi ma duk yana nan a matsayinsa na makaruhi. Waɗansu malaman ma sun ba da fatawan cewa ja'izi ne. Waɗannan maganganu duk Shekul Islam ya tara su, ya ambace su cikin littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim na Shekul Islam Ibn Taymiyyah.
Allah ya gaba malam, wani ne zai yi da yake da wuya ka gane wani manufa ke ya so.
Idan mutum na shakka sai ya nisance shi, dama yuribuka ila ma la yuribuka.
Malam, mai tambaya ta kusa da ta ƙarshe yake cewa menene hukuncin mutanen da suke taruwa suna takara Alkur'ani, an kuma sanya lasifika, musamman ma a cikin irin wannan wata da makamantansu? Wannan ba zai kai su gariya ba?
Ba ka iya tuhumar su cewa riya suka yi. Abin da ya kamata ka yi shine ka nisanci cewa su yi abin dan Allah. Amma dai kar ka zargi mutane dan kaga suna abu irin musaffa ɗin da ake ta karatun Qur'ani. A al'adance ne a wannan yankuna namu, a duk inda mahaddata suka haɗu sukan yi wannan, kuma galibi sukan yi ne don muzakara na Alqur'ani, dan kar su manta da Alqur'ani. To sai dai canjawar zamani, sai tsarin almajirci din ke canjawa, ko tsarin gardanci ke canjawa, ko tsarin karatun ma na allo ke canjawa. Da can gurin duk inda almajiri ya sauka a gari, abin da yake buƙata wurin kwana da abin da zai ci, baya bukatan wani abu sai wannan, baya bukatan kuɗi. Wani ma dan haka baya zama abin ni, karatunsa kai yake bawan Allah. To amma yanzu sai zamani ya canja, sai ya zanto wani zai zo ya ce yana son ya ci zaɓe, ya ba da kuɗi ya ce a sauke masa Qur'ani. Wani zai zo yana da buƙata, dan kwangila ne, ya ba da kuɗi a sauke masa Qur'ani. Wani ya sabon gida, wani ya sabuwar mota, wani zai yi kaza. Sai aka mayar da aka buɗe waɗansu kamfanoni na addu'a ko na saukar Qur'ani wanda ba su da rijista a wurin gwamnati, kuma ba su da rijista a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan da haka da haka kuma sai wata barna ta shiga. Abinda kawai za a ji tsoro kar wannan barna ta shiga. Amma kawai dan mutane sun taru sun yi muzakara, mudarasa na Alqur'ani, wannan ya karanta wani adadi ya tsaya, wancan ya ci gaba, wannan ya karanta ya tsaya, wancan ya ci gaba, babu wani haramci a ciki ta fuskar wannan kadai, sai yin abu ya koma ga niyya. Niyya ko babu wanda ya santa sai ubangijin da ya halitta mutane.
Mai tambaya ta ƙarshe yana cewa kafin ita akwai wani mukulli gashi nan ya ɓata, mai shi yana nan ya zo ya karɓa. Kuma wani yana cewa gyata masa ba ta da lafiya, a taimaka mata da addu'a. Akwai kuma wani yana cewa shi ma malam yana da wasu bukatu, a taimaka masa da addu'a. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam a yi masa takaitaccen bayani akan addu'ar istikhara.
Du'a'ul istikhara, ka nemi malami ya rubuta maka, duk malamin sanin da yake kusa da kai ya rubuta maka, je ka haddace. Bayan ka haddace sai ka nemi bayanin. Amma yanzu ko an yi kuma sai ka sake nema wata rana, matuƙar baka da ita a haddace. Eh, wannan shine yafi. Waɗanda kuma suke neman a musu addu'a, ko wanda suke gida ba su da lafiya ko suke asibitoci, Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Duk waɗanda suke da bukatu na alheri, muna fatan Allah ya biya mana gaba ɗaya. Masu taimakon musulunci, ko da dukiyarsu ko da makamansu ko da kakinsu na soja ko na ɗan sanda ko da dukiyarsu, ko a ina suke, Ubangiji ta'ala ya taimaka musu. Waɗanda suke ƙoƙarin yi wa musulunci zagon kasa kuma, Ubangiji ta'ala ya kare musulmai daga sharrinsu. Ubangiji ta'ala ya nesantar da mu daga sharrinsu. Wassalamu.